Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da karatunmu na Maqamatul Hariri, za mu tashi muqama ta 13, Al-Baghdadiyya. An ƙero ta ko an shiryo ta a yankin garin Bagadada. Suna cewa Bagadaza ya kamata a ce, ba Bagadada ba, domin Baghdad a cikin yaren Paris yana nufin kyautar gunki. Da haka ne suke ganin a dinga cewa Bagadad, a dinga ɗora mashi zal ɗin maimakon dal a mai da shi zal. Tunda asalin garin da Paris sun taɓa cin garin da yaƙi can shekaru aru-aru kafin zuwa musulunci, sai suka samu garin kyautar gunki. To shine sai aka ake wasu malaman sai suke ɗiga zal a kai, sai su ce Bagadaza, sai zama lugha biyu kenan, Bagadada da Bagadaza. Wasu ka ce kuma ai hikaya ce, ba a duba asali. Rawal Harith bin Hammam qal nadautu bi dawahi zaura'i, ko na yi zaman majalisa a shashannin Zaura. An ce shashanni kamar bayan gari inda ake zuwa a zauna a sha iska, shine dawahi, gyaffa, bayan gari, bakin teku, bakin wurin shan iska. To yake cewa nadautu shine asalin falya da unadiya sanada uzzabaniya, shine zaman majalisa inda ake zauna a sha iska a shakata. Bidawahi zaura, a shashannin ko a bayan Zaura. Zaura din shine asalin birnin Bagadaza din. Mai ma'a mashayakhatin min ash-shu'ara'i, tare da wasu dattijai daga cikin gwanayen waƙa. Wasu tsofaffi ne amma ƙwararru ne a wajen waƙa. In an zauna sai a yi ta musanyan baitoci da musanyan fasaha da dabara da hikimomin zance da sauran abubuwa da ake sakawa a waƙa na zaurance, na shagube da ziga da habaici da makamantansu. La ya alaƙu lahum mubarin bi gubarin. Mubarin mai tserereniya ko mai gasa da su, la ya alaƙu baya rataya, bi gubarin da ƙura, lahum a gare su. Ma'ana ba wanda isa ya kamo su kenan, ko ƙurarsu baya gani. Shi za ke cewa ba a ganin ƙurarsa. Ya yi mai kenan? Ya tsere, ya fece, fecewa da tserewar da ba ma a ganin ƙurarsa. To shine ba da shi a cikin wannan siga, la ya alaƙu bi gubarin lahum mubarin. Mubarin shine fa'il. To la ya alaƙu lahum bi gubarin, mumarin, mubarin shine ake kira mubarayat ko na wasan bal da ake na gasa na bal, bi gubarin da ƙura. Wala ya jari ma'ahum mumarin. Mumarin mai shakka. To la ya jari baya iya gudu, ma'ahum tare da su, fi mudmarin a cikin fage. Idan dai wato za a yi tserereniya ta zuba waƙa ko ta habaici ko ta shagobe ko ta ziga ko ta gangi ko ta kaza, to ba wanda ya isa ya kamo su. Fa a fadna, suka ce sai muka kutsa. Shine faɗa, asalin faɗa shine kutsawa cikin abu ko fi hadithin, cikin hira, yafdahu al-azhara, wanda ke kunyatar da furanni, komai kyan fure. To in ka duba wannan hira tamu ta fi ƙayatar da mutum fiye da ya kalli fure. Da yake fure da ido ake kallonsa, waƙa kuma da kunne ake jinta. To sai kuma malamai suka ce to aka yi tashbihin abin da wannan ana jinsa da kunne, wannan ana ganinsa da ido. To abai yadda kake jin daɗin ganin kyawawan furanni da ido, haka kuma ake jin daɗin kyawawan kalmomi da kunne. Sai ce to amma idan ka saurari abin da suke faɗa da bakinsu, to zai mantar da kai abin da ka gani da idonka wanda ya ƙayatar da kai. Ila anna safnan nahar, har muka zo tsakiyar rana, har muka zo tsakiyar rana, wato wajen azahar kenan. A tun safe ake ta bugawa, wannan ya zubo baiti, wannan ya zubo baiti, wannan ya zubo kasida, wannan ya zambo, wancan ya mayan masa. Haka aka yi ta yi, ba aya ba hadisi. Ila anna safnan nahara, har muka zo tsakiyar rana. Falamma gada darrul afkari, da bubbugar tunani gada ya kafe, wa gidal ma'u ko ruwa ya kafe. To darru shine abin da yake bubbuga, al afkar tunaninnika, wato tunani ya kafe kenan. Me kafewar tunani? Ya dakushe, shine tun kana tunanin me zaka faɗa har ka fara hamma, ka gaji, ka faɗa, ka faɗa, ka nanata, har an gano cewa abin da kake faɗa nanatawa kake, fasahar ta ƙare.
Basira ta ƙare. Wasa batun nufusu, sai wato rayuka suka karkata ilal aukari, akan a koma gida. Asalin wakaru a yana nufin sheƙa, amma ana siffanta shi da gida. Ko wa qad aktadi wa dairu fi wukanatiha bi munjaridin qaidil awabi da haikali mifarrin mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an ka jalmudi sakharin atahu sailu min ali. To shine yake cewa da wato har aka karkata, rayuka suka karkata ilal aukari, cewa fa aje a kwanta, aje a dan yi rimrimi, a dan huta. Lamahana, sai muka hango a juzan wata tsohuwa, tuqbilu min albu'di, ta taho daga nesa. Sai muka hango wata tsohuwa, ana shirin tashi daga majalisa an gaji, sai aka hango wata tsohuwa ta doso inda muke. Wa tuhdiru, sannan tana sukuwa ihdaral jurdi, irin sukuwan nan ta ingarman doki, wato ta su kwano, shi ake cewa ta su kwano da gudu, ko ta rugo da gudu, ko ta su kwano da gudu. Wa qad istatalat sibiyatan, kuma yara suna biye da ita, wato ta ɗebo yara, gayyar yara, irin kamar yadda ma sai da masa ɗin nan suke kwaso yara ka gani. Tatalat istatalat, ta biyar da sibiyatan yara, an hafa, su ne mafi rama, minal magazili, daga wato sai su kashe wannan, minal magazili, daga ɗan mazari. An san ɗan mazari ai, wanda ake masa ƙullutu a ƙasa, ai kaga siriri ne. To ya ce idan saboda ramar yaran, ramarsu ta kai a siffanta su da ɗan mazari. Ya ramamu ne a yin wacce suke kenan. To aka ce mutum ramarsa ta kai a siffanta shi da ɗan mazari, ya ma fi rama daga ɗan mazari. Na'am? An rame sosai ko? Yawwa. Wa ad'afa, su kuma su ne mafi rauni, minal gawazili, daga 'ya'yan kurciya, 'yan tsakin nan na kurciya. Su ma ta za ka gansu 'yan mutsi mutsi, tunda ita ma kurciya ba wani girman take ba, to balle jaririnta. Ka ganin ya siffanta cewa yaran da ta taho ta kwaso ramammu ne, busassu ne, ƙeƙasassu ne, kuma tsiluwa ne, tsilaye ne. Fama an kazzabat izra'atna, bata tsaya ba yayin da ta hango mu, iz'aratna, sai ta bujiro mana. Kazzabat a nan ba na ƙarya ba, aini tawaqqafat, ta tsaya cak. Fama an kazzaba, bata tsaya ba, izra'atna, da ta hango mu, an aratna, sai ta bujiro inda muke. Hatta iza ma hadaratna, sai lokacin da ta zo gurinmu, qalat, sai ta ce hayyallahu ma'arifa, Allah ya gaishe da waɗannan fuskoki. Wa illan yakunna ma'arifa, duk da ban san ku ba, amma dai wannan fuskoki da gani fuskokin mutanen kirki ne, tunda wanke su za a yi, wanki za a yi musu. Ilamu, ku sani, ya ma'alal amili, ya ma'alal amili, ya mafakar mai guri. Wasu malal aramili, ya taimakon aramil, an ce armala ko bazawara, gwauruwa, ya masu taimakon gwauraye. Anni, haƙiƙa ni, min sarawatil ƙaba'ili, ina cikin zaɓaɓɓun ƙabilu. Ni da kuka gani nan dattijo wannan, wato sarawat, shugabannin ƙaba'il, ƙabilu ne. Wasariyatil aqaili, sannan kuma na cikin zaɓaɓɓun 'yan mata a da lokacin muna samari. Aƙila shine a ce budurwa wacce a garinsu ma ana ji da ita, to shine aƙila, ana kiranta aƙila. To jam'insa shine aqaili. Amma lam yazal ahali wa ba'ali yahulluna sadara. A nan ne wani da ya ce yana son ya, da yake an yi makama tafi 100 a duniya, amma har yanzu ba a kamo ta Hariri ba. To wani da ya ce sai ya kamo Hariri wajen ya yi mukama, ya yi ya wanke, ya yi ya wanke, in ya gwada da ta Hariri sai i wanke ta, ya gaba ta yi ba. To ya ci gaba da yi, ya yi ta yi har ya zo ta 13. To a nan gurin ne ya sallama wa Hariri. Saboda Hariri a nan an ce shaidanin masu zube ya zama. Saboda abin da zai kafanta a nan siffofin ɗan adam zai ɗauka, amma kowace siffa da ya faɗa a rauce.
A rauce ba asalin kalmar bace, wata ma'ana ya bata, amma kuma siffofin ɗan adam zai ta faɗa daga nan gurin. Kaga ya ce walam yazal ahali wa ba'ali yahulluna sadara. As-sadara a nan mai asalin sa? Ƙirji, amma sadara yana nufin su ne a gaba. Duk sanda za a yi taro su ne a gaba. In an sa manyan kujeru na manyan baki, to mijina da dangina su ne a gaba, su ne an gaba gaba, su ake kira sadar. Sannan wa yasiruna alqalb. Qalb a nan asalinsa me? To ba ita yake nufi ba. Alqalb yana nufin su ne a tsakiya. Ana yin jeshin muhammas, an tashi kasa runduna sai a kasa ta biyar, akwai ta dama, akwai ta hagu, akwai ta gaba, akwai ta baya, akwai ta tsakiya. To manyan jaruman su ne a tsakiya. To ta ce su yasiruna alqalb. Sannan wa yumduna zahar. Me zahar a nan? So haka yake nufi. Wa yumduna, sukan ɗora mutum akan gadon bayan raƙumi, ma'ana sukan baka raƙumin da zaka hau ka tafi gida, shine yumduna zahar. Wa yuluna yad. Me asalin yad? Ba hannu yake nufi ba, suna yi wa mutane kyauta, domin alyad yakan zo da ma'anar ni'ima, yakan zo da ma'anar kyauta, yakan zo da ma'anar alheri, duk yad ne. Falamma ardad daharu, to amma yau da gobe sai Allah, lokacin da zamani ya halakar da al'adada. Me asalin a'adada? Gabbai. To yana nufin mataimaka, domin ai dantse guri ne na ƙarfi. To saboda haka yana nufin dantse, yana nufin masu taimako, su ne dantsan ka ai. Wa faja'a bil jawarihil akabada. Menene akabada? Hanta. To ba hanta yake nufi ana. Al akabada shine ƴaƴanka, su ake kira ƴaƴanka, su ne akabad ɗinka. Bil jawarihi, da wato ainihin raunuka, shine da musifu. Wan qalaba zaharan li batani. Zahar me kenan? Batsanin me? Da baka yake nufi ban an ce in qalaba zaharan li batsanin shine za abu ya juya maka baya. Karin magana ne. Da can mai kuɗi ne ka dawo talaka, da ko mai mulki ne ka dawo ana mulkarka, ko kana gaba ka dawo baya. To sai a ce in qalaba zaharan li batsani, wato gaba ta koma baya, an juya kenan. Naban naziru, me asalin naziru? Mai duba. To ba shi ba ne. Annaziru a nan shine wanda da kake burge shi, kake kayatar da shi, abokin tafiya, ana kallon ka ana yanzu kan ka zo sai a sunkuyi da kai. Wajafal hajibu, waye hajibu asali? Gira. To hajibu yana nufin mai gadi, dan shi ke tsayawa a bakin ƙofa yana jiran in za a shigo sai an nemi izini. To yanzu kai kanka ma in za ka shiga wani gurin sai ka nemi izini. Wa zahabatil ainu, ido ta tafi. Ido a nan me asalin ido? Ainu ido, amma yana nufin kuɗi, kuɗi suka ƙare. Wa fuqidatir rahatu, me asalin rahatu? Tafin hannu. To amma a nan yana nufin rahatu, yana nufin hutu, hutu ya ƙare. Wasaladal zandu, zandu yana nufin wato ƙashin tsintsiyar hannu, shine asalin zandu. Amma zandu yana nufin icen ƙyastu wanda ake ƙyasta a shana da shi. To shi ma in ya dakushe sai kai ta ƙyastawa bata kama ba, yana nufin an wayi gari ba arziki. Shine ya ce saladar zandu. Wa wahanatil yaminu, me asalin yaminu? Hannun dama. To yaminu a nan yana nufin damar da ka samu ta arziki wacce kake amfani da ita, to ta ƙare, ta yi rauni. Wada al yasaru, al yasaru yana nufin wadata, amma zaka ɗauka yasaru kamar yana nufin hagu, amma yana nufin da'ar yasaru wadata ta tozarta, ta ƙare. Wa banatil marafiqu, asalin marafiqu daga jam'u mirfaq ne, yana nufin wato abin nan gwiwa hannu, amma ba ita yake nufi. Marafiqu shine abokan karafka da suke taimaka maka cikin harkokin rayuwa, to su ma kowa ya kama gabansa. Subhanallahi. Walan yabqa lana thaniyatun wala nab, ba mu da fiƙa, ba mu da taɓaran haƙora, babu na tauna, babu na gatsa. Ma'ana yana nufin thaniyatu a nan taguwa mai babbar taguwa wacce take da saniya, ake ce saniyatu mai yada fira ko wala nabin ko kuma mai zago, mai haƙora manya. To babu, ma'ana ba mu da ƙananan dabbobi, ba mu da manyan dabbobi, sai kamanta su da saniyatun da nabin. Famuz gabarral aishul akhdaru, to kuma ya gama da siffofin mutum, ya shiga kuma kaloli. Kowace kala da zai faɗa a nan ba asalin kala yake nufi ba, wata ma'ana ya bata kuma daban. Famuzu Famunzu gabbar igbarral aishul akhdaru, tun sanda al'aishu rayuwa, al'akhdaru kwarra, wato mai kyan gani kenan, igibarra ta yi ƙasa ƙasa. Tun da yana cikin tsafta ya dawo ya yi ƙura, har ya kasa sabon sabulun wanka da wanki. Na'am, shine igibarra, ya yi ƙura ƙura. Al'aishul akhdaru, rayuwa mai daɗi shine akhdaru. Wa zuwarral mahabubul asfar, al-mahabubu abun so, al-asfar mai yalo. Wane ne yalo yalo? Zinare ko? Wa zuwarra ya takura, babu shi a hannu, ma'ana ya ƙare ba kuɗi. Iswadda yaumiyal abyadu, yaumi kwanaki na, al-abyadu fari, iswadda sai ya baki kirin, ya baki wulik, ya baki siɗi, ya baki dulum. Wa biyadda faudil aswad, faudi tsakar kaina, al-aswad wanda da baki ne, biyadda yanzu sai cinni da fari. Musifa kenan ta sa furfura. Waqa ushawa'ib shayyab hatta rathaliyal aduwul Azraq, har sai da al'adu maki al'azraq mai tsananin gaba sai kiranta shi da Azraq. Azraq yana nufin shuɗi, shuɗa ko? To shine ake kiransa mugun maki, sai ake kira shi shuɗin maki. Zurƙun ka aniyaba a gawali ko? Eh. Fa habbaza al-mautul ahmar, ice al-mautul ahmar wato jar mutuwa, wato mummunan mutuwa kenan. Fa habbaza ta zama dalla da ita, ƙara ma faɗa a mutu. Watulwi, to kun ga a nan yayi amfani da kaloli, yayi magana al-akhdar, al-asfar, al-abyad, al-aswad, al-azraq, al-ahmar. Duk waɗannan kalolin da ya faɗa ko ba ainihin kalolin yake nufi ba, dukkansu a rauni, a rauni aro kalma aka yi isti'arata. Watilwi, masu bi na a baya, man tarauna, waɗanda kuke gani ɗinnan yara, ainihu furaruhu, ganinsa da ido shine gwajinsa. Da ka gansu dai ai ba sai ka tambaya cewa ramammu ne, busassu ne, ke kasassu ne, ramammu ne, tunda ya ce sun zamo mafi wato ainihin ramewa daga me? Daga migizal. Me migizal? Dan mazari. Har sun fi dan mazari ramewa. Sannan kuma azafu minal me? Daga 'ya'yan kurciya. Sun fi rauni daga 'ya'yan kurciya, kuma sun fi wato migizal, wato dan mazari ramewa. To shi yasa yake cewa ainihu da ka gan shi, furaruhu, to jarraba shi ne, kaga alamarsa, alamarsa tana a fili take kenan. Wa tarjumanuhu, fassararsa, isfiraruhu, yayi yala yalo. Inda kaga yaro ya yala yala, kasa akwai mashashara ko akwai shara. Qusuwa bigiyati ahadihim, ƙarshen gurin ɗayansu, surdatun, ya samu tuwo, ya samu kalaci ko. Wa qusara umniyatihi, kuma ƙoli ƙolin burinsa, burdatun, ya samu bargon lulluɓa, a ci tuwo a lulluɓa. Ba su da wani buri da ya fi bargon da za su lulluɓa da tuwon da za su rufe cikinsu, su ci tuwo su lulluɓa, shi kenan gurinsu. Wa kuntu alaitu, ni kuma na yi rantsuwa, Allah abzulal hurra, ba zan saki fuskata ba, illa lil hurri, sai gaɗa. Na ce ba zan roƙo ba sai na ga mutumin kirki. Eh, walau anni mutu min durri, ko da zan mutu da musifa, ba zan roƙi kowa ba. Wa qad najatnil qarunatu, zuciyata ta gana da ni, ma'ana na yi tunani a raina, bi an tuja da indakumul ma'unatu, cewa an zo gurin ku za a samu taimako. Eh, wa azanatni firasatul hauba'i, kuma hangen nesan zuciyata, azanatni, ya sanar da ni, bi annakum yanabi'ul hiba'i, kuma bubbugar kyauta ne, inda an zo gurin ku za ku bubbugar da kyauta. Fa nadarallahu ra'an, to Allah ya daɗaɗa wa mutumin da a barra kasami ya kuɓutar da rantsuwata. Tunda dai nace ko mutanen kirki ne, kuma ni ba zan tambayi kowa ba sai mutumin kirki, to lalle kada rantsuwata ta faɗa a ƙasa. Ku zama mutanen kirki, ku bani abin da nake nema. Wasaddaka tawassumi, kuma ya gasgata zatona, tsammani na da na yi a kanku. Shi da tawassumi, ka mutum alama kuma alama ta tabbata ita ce. Wa nazara ilayya bi ainin, kuma ya kalle ni da ido, yi ƙuzi hal jumudu, wanda rowa ke sa mata kwantsa.
Marwaci, to Allah ya sa masa kwantsa ido. Wa yuqazzi hal judu, judu kuma kyauta, yuqazziha yake cire mata kwantsa. Asalin a ƙaza sai a ce ya sa masa kwantsa, ƙazza kuma ya cire masa kwantsa. In ka sa shi a ƙaza yuqzi, ƙazza yuqazzi, can saka kwantsa, nan kuma cire kwantsa. To jumudu shine rowa, judu shine kyauta. To rowa tana sa masa kwantsa, kyauta tana cire masa kwantsa. To irin wannan idan Allah ya sa a kalle ni da shi. Tun daga nan an ɗaure ka cewa sai ka bayar. Tun da an ce idan ka da kwantsa in kai rowa, idan ka ba kwantsa in kai kyauta. Qala al-Harith bin Hammam fahimna, sai muka ɗimauta libara'ati ibaratiha, saboda kyawun ibaratiha yadda take fito da kalmomi masu kyau, fasahar gani. Wa mulahi, da kuma daɗaɗen isti'aratiha, arau arau ɗinta. In an ce arau shine ka aru wata kalma kai amfani da ita a wani babi daban, ba asalin babinta ba ne, shi ake kira arau a ilimin adab. Wa qulna, sai muka ce laha qad fatana kalamuki, magana ki fa ta fitine mu, daɗin magana ki ya fitine mu. Fa kaifa ilhamuki, to yaya saƙarki? Ma'ana mun ji daɗin nasarinki, ina kuma nazaminki. Fa qalat ufajjiru sakhara, nakan fasa dutse, wala fakhara, ba alfahari. Idan na fara zubo baituka na, komai bushewarka wajen ƙin kyauta, shine fasakar ɗin. Ai kaga wani wato shi fa baya bayarwa, duk irin yadda za a zuga shi sai dai a tashi haka. Ta ce to amma ni ufajjiru sakhara, nakan fasa dutse, mulmulallen dutse, wala fakhara, babu alfahari. Fa qulna in ja'altina min ruwatiki, idan kin sanya mu cikin masu ruwaitan waƙarki, ma'ana kika yi mana waƙar da za mu ruwaito mu ce wata tsohuwa ta ce kaza, lam nabkhal bi mu'asatiki, ba za mu ruwa ba da kyautata miki, mu ma za mu miki alheri. Fa qalat la uriyannakum awwalan shi'ari, zan nuna muku taguwata da farko, kusan taguwata. Thumma la urawiyannakum ash'ari, sannan zan kosar da ku da waƙoƙina. Fa abrazat rudina dir'in, sai ta fito da hannun riga, darisin tsoho, asalin darasa a ce ya tsufa, to darisin shine darasa yudarrisu, daris shine fa'il ne ko bi ma'ana fa'il ne, daris daris ko daris madrus, tsohon hannun riga ta fito da shi. Wa barazat, kuma ta bayyana, birzata a juzin, irin bayyana nan ta tsohuwa, dardabis, makira, makira tsohuwa shine darda bis. In an ce dardabis, mugun mutum kenan, makiri. Wa an sha'at taqulu, sai ta fara zuba waƙa. Ashku ila Allah ishtika al marid raiba zaman al muta'addi al bagid. Ashku, ina kai ƙara, ila Allah, zuwa ga Allah. Ƙarar me nake kaiwa? Raibar zamani, kwakwantan zamani, musifar zamani, al muta'addi, mai ƙetare iyaka, al bagid, abinki. Ishtika a irin kai ƙaran almarid, mara lafiya. Ina kai ƙara ga Allah irin kai ƙara mara lafiya na zamani da ya ƙetare iyaka kuma ya zama abin ƙi, ma'ana ya juya mun baya. Da ni ne a sama, yanzu na dawo ƙasa. Da ni ne a gaba, yanzu na dawo baya. Da ni ne a abin nan mai shi, yanzu na dawo mara shi. Ya ƙaumu, ana cewa ya ƙauma ko ya ƙaumi ko ya ƙaumu. Inni, haƙiƙa ni, min unasin, ina cikin wasu mutane, ganu ko ganau. In an ce ganu sun zauna, ganau kuma sun wadata. Daharan, a tsawon zamani suna cikin wadata. Wa jafanu dahari, kai ka ce idon zamani gadidun ya rintsi an gabarinsu, kai ka ce canjin zamani ba zai same su ba, suna cikin wadata. Kai ka ce zamani ma baya ba ma a kallon su, canjawan nan guda takwas baya shafar su. Fakharuhum, abin alfaharinsu, laysa lahu dafi'un, babu mai iya tunkuɗe shi. Sun kai matsayin da ba wanda ya sai tunkuɗe matsayinsu. Wasituhum, kuma darajarsu da matsayinsu, mustafidun, ya yaɗu, bainal wara, a tsakanin talikai. Kowa ya san su, da an faɗa ce ai lasawa ne ko kaza ne, kowa ya san su. Kanu sun kasa izama nuj'atun, idan wato buƙata kenan ita aka fassara da nuj'atun a nan, a awazat, Idan buƙata ta wuyata, fi sanati shahabayi, a cikin shekarun fari, to su raudan, su dausayi ne aridun mai faɗi, su dausayi ne mai faɗi mai ni'ima. Tushabbu, ana kunna niranuhum, wutarsu, lisari na ga masu tafiyar dare. Dama da maruwaci, tunda da ai ba fitilar lantarki, to mai son baƙi su yiwo gidansa da daddare sai ya kunna fitila, yadda kaga duk wanda ya taho ai inda haske yake nan zai yi, ya sa akwai mutane. Masu ruwa kuma duk sai su kashe fitilunsu saboda kan ma a hango haske. To wanda yake kunna wuta da daddare dan in baki ya taho ya zo gidansa, ai kaga mutumin arziki ne. Wa yut'imuna daifa, kuma sukan ciyar da bako lahman, nama, garidun, sabo. Wato ba za a siyar da kai na jiya ba, kana sauka ana yankawa. Ya ce na jiya ya kwana, ba za a ciyar da kai kwanan nan nama ba. Kana sauka ana ɗauko wuka a gaban ka, za a yanka dabbar, a feɗe ta, a ɗauko naman a baka, saboda girman baƙi da suke yi. Ma ba ta jarun lahum sagiban, maƙocinsu bai taɓa kwana da yunwa ba. Zi mas gaba ko bai taɓa kwana da yunwa ba. Wala rau'in, ko kuma firgici ya zo, ƙala ya ce halal Jarir dunal qarid. Balle ya faɗi wannan karin magana a ce wai makara ta hana fitar da waƙa. Me ma'anan makara ta hana fitar da waƙa? Akwai wani sarki da shi yana da rana mummuna da rana kyakkyawa. Idan ka faɗo ranarsa kyakkyawa, sai ya maka kyautar dokuna, ya maka kyautar zinari, ya baka kuyangi, ya baka bayi, sai ka kusa mutuwa don daɗi. Idan ka faɗo a ranar da kuma yake ba kyau, to kawai zai ce a fille maka kai ne. So da ya dangana ga ranar da ka faɗo. Na? To sai yana da mawaƙi, mawaƙin nasa ya daɗe yana masa waƙa, yana samun kuɗi a gurinsa. Rannan sai ya faɗo a ranar da ba kyau. Sai ya ganshe ce, kai, ban so ka faɗo yau ba, kana mawaƙin mu, amma kuskure ya sa ka faɗo ranar da yau ba kyau, kashe ka zan yi. Don haka kafin da kashe ka, akwai wasu waƙoƙi da kai min a baya, na ji daɗinsu, ko za ka maimaita min su kafin ka mutu? Ya yi shiru, sai ce halal gari dunal qarid. Ya ce ai makara ta cewa za a kashe ni ya sa ɗin na manta abin da zan faɗa. To wai in ka shiga tsoro, su kai ba za ka faɗi irin abin da wancan ya faɗa ba, saboda kana da mataimaka. Ba za ka ce halal Jarir dunal qarid ba. Fagayyadat surufud dahari, shine fa'il. Surufud dahari, caccanzawar zamani, gayyadat ta kafar da bihara judin, tekun kyauta, minhum daga gare su. Juyawar zamani ya sa sun kafe. An ce mutum ya kafe, me kenan? Lamna khalha, wannan wato tekun nasu na kyauta ba mu taɓa zaton ta gidu za ta kafe ba. Gada ko wa gidal ma'u. Wa udi'at minhum, kuma an sanya buɗunu thara, cikunan ƙasa, wa ma ta thara ko buɗunu thara, to usdad tahami, zakokin da suke ba da kariya, manyan garin kenan. Wa usatal marid, da kuma likitocin rashin lafiya, udi an sanya su buɗuna sara a cikin ƙasa. Ma'ana manyan garin da ake ji da su duk sun mutu. Wanda da in ka zo komai rigima za su tare maka, komai rashin lafiya za su magance maka, amma yanzu duk udi an buɗo sara, duk an shigar da su cikin ƙasa. Fa mahamali, to abin ɗauka na ba'adal maɗaya, bayan da muna hawa kan abin hawa, almaɗaya yanzu a gadon bayana nake ɗaukan kaya. Maɗaya su ne tagoyi, maɗa kuma gadon baya. To yanzu gadon bayana ne nake ɗora masa kaya, maimakon da akan dabba nake ɗora kaya, yanzu kuma a gadon bayana nake ɗauka. Abubuwa sun lalace. Wa mauɗini, kuma sannan gurin zamana ba'adal ya fa'i, bayan da muna tudu, alhabib, yanzu mun dawo kwari. Da Da muna unguwar can GRA, yanzu an sai da gida an da unguwar low density ko high density ne ko wanne ne. Wa afruki, ‘ya'yana mata atali bata gushe ba, tashtaki tana kai karan bu'san tsanani lahu a gare shi min kulli yaumin, daga dukkan rana, wa midin da ta haska. Kowa shi aka waye gari ‘ya'yana ƙara ramewa suke, ƙara bushewa suke yi. Izza da alƙanitu, idan mai bauta ya tashi da daddare, fi lailihi da daddarensa, maulahu ya kira Allah, to su kuma na dauhu, su kuma suna kiran Allah ne bidam'in, da zubar da hawaye ya fidu da yake kwarara. Su ba masu da harshen da za su iya addu'a, sai dai su ta ihu da daddare, haka za su kira Allah, da ihu suke kiran Allah. Suna cewa ya raziƙan na'abi, ya mai azurta ɗan hankaka, fi ushihi a cikin sheƙarsa, wa jabiral azmil kasiri, ya mai ɗora ƙashi karyayye almahidi wanda ya ƙara karyewa. A tihlana Allahumma, Allah ka ba mu dama mu sami man irduhu, wanda mutuncinsa taƙi naƙiyun tsaftatacce ne, rahidun kuma wankakke ne, min danasin zammi, daga daudar zargi. Abin da yasa ya ce ya raziƙan na'abi, hankaka idan ya haifi ɗa fari ƙal yake zuwa, ba wannan fari da baƙin, sai ya fara girma sannan baƙin yake fitowa. To suna haihuwarsa sai su tashi su bashi, sai su ce ba nasu ba ne, tunda ba su ga alamar baƙi tare da shi ba. Shi kuma sai ya buɗe baki, sai ƙudaje su ta shiga, su ta shiga, su ta shiga, waɗannan ƙudaje na su ta shiga yana rufewa, suna shiga yana rufewa, su ne abincinsa. Har ya kai lokacin da zai girma har ya wayo, har baƙin ya bayyana, sai kuma su dawo su ga, da sun ga baƙin kuma su ci gaba da ci da shi, sun tabbatar ɗansu ne. To shi yasa aka buga misali da shi, saboda duk a jarirai ba mai shan wahalarsa. Ana haihuwarsa za su ce ba ɗansu ba ne, su ta sha'aninsa, saboda fari ƙale ke zuwa. To shi kuma Allah cikin hikimarsa sai ya sa ya buɗe baki, shi kuma buɗe bakin nan da ya kamar mutuwa yake jiran yi, sai kuma ƙudaje su ta shiga bakin, su ta shiga bakin, su ta shiga bakin, shi kuma ya rufe. In ya haɗiye waɗannan sai ya sake buɗewa, sai ƙudaje da ƙwari su cika bakin, sai ya sake haɗewa, haka da haka da haka zai reni kansa. Har sai ya kai lokacin da bakin ya bayyana. In suka dawo kuma su ce a ashe namu ne, tunda shi ma ga fari da baki, mai baki da fari, sai su ce ɗansu ne. To sai a ci gaba da kawo masa kuma ƙoto, ana masa ƙoto. To shi yasa ya ce ya razikan, to ba Allah ba wa zai ba wa ɗan jaririn da uwarsa da ubansa suka gudu suka bashi? In ba Allah ba wa zai bashi abinci? To shi yasa zai ya razikan na abi fi ushihi, ya mai azurta ɗan hankaka a cikin sheƙarsa, wa jabiral azmil kasiril mahidi, ya mai getta ko mai ɗora al'azim ƙashi alkasiri karyari almahidi wanda ya karye ya ƙara karyewa. Shi kasiri karyayye, almahidi kuma wanda ya karye bayan ɗori. A tihlana Allahumma, Allah ka ba mu dama mu sami man irduhu, wanda mutuncinsa naqiyun, wato ya zama tatacce ne, rahisun wankakke ne, min danasin zammi, daga daudar zargi. To me zai mana in ya zo wannan mutumin da muke roƙon Allah ya kawo mana shi? Ya tafi unaral ju'i, kawai ya bice mana zafin da wutar yunwa. Dan yunwa in ta yi zurfi da yawa sai ka ji cikinka yana wani ƙurr kama an kunna wuta. An na gabarinmu walau bi masqatin, ko da tsamammi, me ake kira tsamammiyar madara ko tsamamman nono, nonon da ya kwana kenan ko ya yi tsami, shi ake kira mazqatin. Shi ko mazqatin din min hazirin, wanda aka ƙara masa ruwa, au makhidin, ko wanda aka cire man shanu daga jikinsa, kaga bai da daɗi kenan. To kowannen mu samu nonon da gashi da tsami, gashi an ƙara masa ruwa, kuma gashi an kaɗe man. To tsala, to ko tsala mu samu, shine tsala ɗin, ko tsala Allah ya kawo mana mu samu. Fahal fatan, shin za a samu wani saurayi ya kashifu zai yaye ma nabahum, abin da ke damunsu, wa ya ganamu, kuma ya samu ganiman a shukura ɗawilal arid, ya samu wato ganima na godiya doguwa kuma mai faɗi. A tsawil dogo, al'arid mai faɗi. Laulahum, in ban da yaran nan, fa wallazi ta'anun nawasi lahu, na rantse muku da Allah wanda annawasi wato Gaban kan mutane shine wajen maɗiga su, maɗigan mutane ta'anu take kwantawa lahu a gare shi, yawma wujuhul jam'i, ranar da fuskokin dukan duniya sudin ko dai ta zama baka wa bidin ko ta zama fara. To na rantse muku da wannan Allah da zai sa kowa ya kwanta a gabansa, ya fi ƙarfin kowa kenan Allah. Laulahumu, in ban da yaran nan halin da suka shiga, lan tubduli safhatun, da ba ga fuskata ba wallahi, da ba ku ga na zo na kwanta muku da fuskata ba. Wala tasaddaitu, kuma da ban jiro ba, li nazmil qarid, domin na tsara waƙa. In kuka kula wannan waƙar ƙarshenta an nuna gwaninta, ya ce bagid, gadid, mustafid, arid, garid, aljarir, tagid, almarid, alhadid, wamid, yafid, alhadi, almahid, alrahid, makhid, al'arid, wabid, alqarid. An nuna gwaninta. Waƙa mai ƙarewa da radi ba ƙaramin wahala gare ta ba a larabci, wacce a ce ƙarshen ta radi, saboda radin ma bai da yawa a larabci. Ta amma kun ga saboda nuna gwaninta ya zuba baituka kowace ƙarshen ta yana ƙarewa da radi, kuma kalmomin ba a maimaita su ba. Ƙalar rawi, fa wallahi, na ce da Allah na rantse, laqad sadda'at a asharal qulubi, ta tsaga rugurgujajjiyar zuciya bi abiyati hada baitukanta. Shine Imrul Qais mai amfani da wannan ko a garraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahama ta'muru qalbi wa fa'ali wa ma zarfar aynaki illa litudribi bi sahamayki fi a'shari qalbin muqattali. Asali kasko wanda aka yi na randa ko na talle ko na tukunya, idan aka fasa shi, waɗannan tsingaro tsingarai, me jam'in tsingaro? To wannan fasasshen tsingaro na kaskwaye ake cewa sun yi mutuwar kasko, ma'ana sun faffashe da ba za su ɗoru ba. To zuciyar mutum idan aka jefa masa wani abu mai nauyi sai kaga zuciya kamar ta fashe, irin fashewar kasko. Sai ce to wannan baitukan da ta watso mana sai ta faffasa zukatanmu suka dawo kamar guntattakin kaskwaye. Wasta kharajat, kuma ta fitar da khabayal jiyubi, abin da ke boya a jihu. Da kowa ya ƙi ba ta kuɗi, amma sai aka fara karkacewa ana ɗebo kuɗi ana miƙa mata. Shine khabaya, abin da ke ɓoye na aljiyub, aljihuwai. Hatta mahaha man dinuhul imtiyahu, man dinuhul imtinahu, wanda addininsa shine ya nema, kadima hashi ma ya bata yau. Wanda shi al'adarsa karɓa yake yi, amma yau ya bata. Ai kaga ku lalle bai tuka sun yi tasiri. Yace man dinuhu ai ɗabi'atuhu wa adatuhu shine din a nan. Ɗabi'atuhu wa adatuhu shine imtinahu, ya nemi a bashi, to kadima ha yau ya bata shi ma. Wartaha liyafdiha man lam nakhalhu yartahu, wanda ba ma tsammanin ma yartahu zai ji daɗi, wartaha yayi farin ciki lirfidiha da bata kyauta. Wanda muka san in ya bayar kuka yake, yau mun ga ya bata yana dariya. Wanda addini al'adarsa ya karɓa, yau mun ga shi kuma shi ma ya ɗauka ya bata. Falamma if au ama jaibuha tibran, lokacin da ajihunta ya cika da tuman zinare, taman zinare ya cika fal da ajihunta, shine if au ama, shine imtala kenan. Jaibuha ajihunta ya cika tibran da taman zinare. Wa aulaha kullum minna birran, kowanne mu ya jibinta mata daga alheri. Tawallat ya tulu hal asagiru, sai ta ba da baya, waɗannan ƙananan yara suna binta a baya. Wa fuha fagirun, bakinta kuma ya buɗe bi shukuru da godiya, ta washe baki tana ta godiya. Fashira abbatil jama'atu, sai jama'an nan suka ɗaga kai cewa kai, ba da bayan ta wuce ba da marriha suka ce kai, anya ko wannan tsohuwa ce da gaske. Ashe Abu Zaidin ne suka ce anya wannan ku tsohuwa ce, saboda fasahar da maganar a ce duk wannan tsohuwa ce. Da haka fa ashira abbatil jama'atu ba'ada mamarriha, sai jama'a suka wato daga kai ila sabriha, cewa su je a gwada ta, a jarraba a ga wai anya ku da gaske ne. Da tabaluwa mawaƙi a birriha, Domin mawaƙi a birriha ɗin nan inda aka yi mata alherin nan ta baluwa dan ta bayyana cewa alherin nan ya tafi a banza ko an yi shi da gaske, yan wankiya ce ko da gaske take. Faka faltu, sai nace to ni zan wakilce ku lahum bistin baɗi sirril marmuz, ni zan je in jawo musu, in gano musu wannan sirrin da yake a ɓoye, abin nuni gare shi, to ni a bani dama in bi ta a baya. Wani haftu, sai na zabura a ƙafu ina bibiyan asarar ajuzi, duk inda ta taka ne ma sai in taka. Ina binta a baya, shine athara, kana bin asarin mutum shine kana bin gurbinsa, inda ya taka kana kallon ina kafafuwansa ko ina sawun motarsa, ina bin sawunta. Hattan ta had ila suqin, ina binta har muka shiga kasuwa. Abu ya ɓaci kenan. Muktasatin bil anami, ita kuma wannan kasuwar maƙil take da mutane. Muktasatin bil zihami, kuma a makare take da turereniya, ana turmutsitsi. Fangama sarfil gumari, sai ta kutsa cikin tarkacen mutane, ta kutsa cikin jama'a. Wamla sad mina sibiyati, sai ta zare daga yaran, ta watsar da su. Ta gama, sun gama aiki. Dama irin yara ne masu bara a kan titi, ta gani ta bi, suka bi ta a baya. Ana shiga kasuwa da ta samu guri ta shige, shike na yara suka ta neman ta suka rasa, ta ɓace musu. Asibiyatil agamari, waɗannan sakaran yara, sakararrun yara. Sun ma'ajat, sannan kuma da ta karkato bi khuluwin balin, da wato tunani wofantacce, kamar ba ita bace, sai kuma ta fita wani guri haka. Ila masjidin khali, zuwa ga wani masallaci can gefe da ba kowa. Dama ba lokacin sallah ba ne, ga masallaci can a gefe, zai tafi masallacin. Ni ko sai na bita. Fa a matsatil jilbaba, kun san da ta sa mayafi ta rufe jikinta, wannan zatin niqaba, kuma ta rufe fuskarta da niqabi. To sai ta cire niqabin. Wa ana almahuha, ni ko ina nan ina hangenta min khasasil baiti, ta tsagin ƙofa. Ne haka na kyalla ido na ta tsagin ƙofa ina gallota. Wa arqubu, kuma ina sauraron ma tubudi, masa tubudi, abin da za ta bayyana min al'ujabu, na ban mamaki. Ina tunanin to wannan tsohuwa gashi ta shiga masallaci ita kadai, ni kuma bata san ana ganin ta ba, gashi kuma na ga an cire hijabi, na ga an cire niqabi. Falamman sarat uhbatul khafari, uhbatul fakhari, tattalin kunya, falamman hasara, lokacin da iyaye, ma'ana mace ta fitar da jiki, kayan jikinta, ai kunya ta tafi kuma. Ra'aitu muhayya Abi Zaidin, malam sai ga fuska Abu Zaidin kad safara ya bayyana. Ashe wannan tsohuwar yan wankiya ce, Abu Zaidi ne ya shiga mata, ya zo ya wanke mu, kuma ya wanke mu din. Fahamamtu an ahjuma alaihi, sai na yi himma an ahjuma, in kai farmaki alaihi a kansa, li'u annifahu, domin in zarge shi alama a jara ilaihi, abin da ya aikata. Faslan qa islan qa almutamarridina, sai ya kwanta ya rigingine a kwance, ya rigingine. Wace ce kwance rigingine? Ka kwanta ka kalli sama. Ya rigingine, ya bararraje, ya rigingine, irin riginginen nan ta masu jiji da kai, an gama sata kuɗin mutane. Sun marafa a ƙirata, sannan ya ɗaga muryar mutagarridina, masu zuba waƙa, wanda fa a yunshidu, sai kawai ya tunkuɗi, kawai ya fara rangaji yana zuba waƙa. Ya laita shiri a dahari a haɗa ilman bi ƙadari, wa hal darakun hagauri fil khada'i am laysa yadri, kam qad qamartu banihi bi hilati wa bi makari, wa kam barastu bi urfin alaihimi wa bi nukuri, asdadi qauman bi wa'azin wa akharina bi shi'ri, wa astafizzu bi khallin aqalan wa aqalan bi khamri, wa taratan ana sakharun wa taratan ukhtu sakhari, wa salaktu sabilan ma'alufatan dula umri, laqaba qidihi wa qadahi wa dama usri wa khusri, fa qul liman lama haza uzri fadunaka uzri. Yace ya laita shi'iri, ya kai cona a dahariya, shin zamani na a haɗa ilman bi kadar ya san ko ni waye? Ya fara alfahari, kai a zamanin nan ku an san ni waye, shi kansa zamanin nawa ya san ni waye. Wahal dara ya kwasan kun hagauri, wato zurfin ni waye, fil khada'i, cikin yaudara, Am laysa yadri, koko bai sanni ba. Kam qad qamartu banihi, da yawa na rinjayi 'ya'yansa, bihilati, da dabara ta, wa bi makari, da makirci na. Wa kam barastu, wata na bayyana, bi urfin, da fuskar da za a gane ni waye, alaihimi, akan 'ya'yansa, wa bi nukuri, wata ran kuma na bayyana yadda ba za a gane ni ba. Asdadu, ina farauce kauman, wasu mutane, bi wa'azin, wasu wa'azi za musu in farauce su. Wa akharina, wasu kuwa bi shi'iri, ina farauce su ne da waƙata. Wa astafizu, nakan ja tunanin mutane, bi khallin, da kunu, akalan wasu hankulan da kunu nake jan su. Wa akalan wasu hankulan kuma bi khamri, su kuma da giya. Ma'ana da halal ko haram kenan. Khallin ba halal ba ne, khamrin ba haram ba ne. Wata ran nakan yi amfani da abin halal in ja hankalin wasu, in yi amfani da haram in ja hankalin wasu. Wa taratan, wani lokacin ana sakharu, ni ne sakharu din, a namiji nake fitowa kenan. Wa taratan, wani lokacin uktu sakhari, a kan sa'o nake fitowa, yar uwar sakharu, in fito a namiji, in fito a mace. Yace walau salaktu sabilan ma'alufatan, da na shiga hanya ɗaya da aka sani, dula umri, duk rayuwa ta a ce kullum a siffa ɗaya ake gane ni, la khaba qidihi wa qadahi, wallahi da abin farauta ta da kuma kaskona na zuba abinci da ya taɓi ko wadama usiri wa khusiri, da shiga tsanani na da asara ta ya dawwama. Da a ce dabara ɗaya nake amfani da ita, ai da an gama da ni. Amma da yake ina caccanza dabaru, in an yi wannan kala yau, ai wannan kala gobe, to kaga ba za a gane ni ba. Da ka san Abu Zaid yana zuwa a namiji, yau ya zo a mace, to zaka gane shi ne. Fa qul liman lama, duk mai zargi na ce ne masa haza uzuri, ka kaji uzuri na, fa dunaka uzuri, ka karɓi uzuri na. Qal Haris ibn Hammam, shi ko Haris yana ji, mai ruwaita kenan. Falan ma zahartu, ya ce lokacin da na bayyana, ala jaliyati amrihi, bisa bayyanannen al'amarinsa, na gane waye, wa badi'ati imrihi, kuma na gane ƙayataccen babban makircinsa mai ban mamaki, wa ma zakharafa, da abin da ya ƙawatar, fi shi'irihi, a cikin waƙarsa, min uzurihi, na ba da uzuri, alimtu, sai na san anna shaytanahul marid, cewa shaydanin nan nasa mai tsaurin kai, la yasma'u tafnid, baya jin zargi. Ma ka zarge shi, ka masa wa'azi, duk a banza, shaydanin nasa yayi ƙarfi. Wala ya fa'alu illa ma yurid, baya aikata abu sai wanda ya ga dama. Fasanaitu inani, sai na karkato da ragamata, ila ashabi, zuwa ga abokaina. Wa abthastuhumu, wa abthastuhumu, fi'ilin wa fa'ilin wa fa'ulin, shine ake kira aikau da aiki da karɓau, shine fi'ilin wa fa'ilin wa fa'ul. Aikau shine fa'il, aiki shine fi'il, karɓau shine mafa'ulin bi. Ko a ilimin Hausa ko haka suke koya muku a jami'a ko? Yawwa. To kaga a nan abthaf, sai ka ci fi'il madi mabani ala sukun litisalihi bi ta'i al mutaharrikati, wa ta'ul mutaharrikatu damirun muttasil mabani ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il, sai ka ci fi mahalli raf'in fa'il wa fi mahalli raf'in aikau. Hum hu hu ɗin nan shine damirun muttasil bani ala dhammi fi mahalli nasbin maf'ulin bihi, shine sai ka ce ai, shine sai ka ce karbau. Wal mimu harfun yadullu ala jam'i zukur. Ma athbatuhu shine maf'uli na biyu, abin da na tabbatar da iyani ido na ya gani. Na je na ba su labari, na ce to kun ga wallahi mutumin nan ashe namiji ne. Da mun na bi shi muna shiga kasuwa, ya watsi da yaran nan, ya gudu ya shiga masallaci, ya cire niqabin, ya cire hijabin, sai ga shirgegen ƙato ya zuba waƙa a waƙa, sai faɗi uzurinsa. To kun ji dai waƙar. Fawajamu, sai kowa ya tage, aka yi haka, duk aka yi tagumi. Inna lillahi. Wani yana wallahi na asarar kuɗi na, oh inna lillahi, Allah ya wanke mu, ya wanke mu. Lidai atil jawaiz, da asarar su suka yi ta wannan kyaututtuka da suka bayar duk ta tafi a banza. Wata ahadu, daga nan ne suka ɗauki harama, suka yi alkawari ala maharamatil ajaizi, da duk wata tsohuwa an ta ƙara zuwa bara ba za a ƙara ba ta sadaka ba. Ya jawo ma tsofaffi, ya musu bukulu, ya ma tsofaffi bukulu. Ya jawo tsofaffi, yanzu daga sun ce sun suka ga tsoho ba za su ƙara ba shi kyauta ba.
Kuma ga wancan uzurin nahi in yayi wannan wata ran wata zai yi.
Eh eh, ƙwarai.
Ai wato jiya wani wai mu zai wanka, sai ya kira ni, ya ce da test aka yi, aka ce kashe kai,